Barkanka da shigowa kundin sirrika makaranta, ka danna subscribe, ka danna ƙararrawa.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mutanen wannan gida mai albarka, muna wa kowa fatan alkhairi da fatan kowa yana nan lafiya a wannan rana mai albarka. To Allah ya sa haka, amin. To yau ma ga mu ɗauke da wani sirri mai albarka, sirri na biyan buƙata cikin gaggawa, biyan buƙata cikin gaggawa. To shi wannan sirri dama ana yin sa ne a wannan rana mai albarka, shi yasa muka sake shi yau domin mutane su yi shi kuma su ga alfanunsa, su ji daɗinsa. To gashi kamar yadda zan faɗa muku shi yanzu. To na farko ana so dama ka samu ɗaki ne wanda zai kasance ɗakin babu hayaniya, ko masallaci mafi kyawu an fi so a ce a samu masallaci ma. To sai ka je ka dama ka yi alwala, sai ka je ka yi ɗan nafila haka raka'a biyu, sai ka tada nafila kuma ta musamman wanda ita ce dama aikin. Raka'a ta farko za ka yi ƙul huwallahu ƙafa 11, sai ka yi ruku'u, ka yi sujjada, sai ka tashi, sannan sai ka ƙara ƙul huwallahu ƙafa 21, kaga an ƙara ƙafa 10 kenan. To sai ka yi sallama, sai ka ƙara tashi, ka ƙara tada raka'a, ka yi kabbara, ka tashi, ka yi kabbara, ka miƙe, sai ka ƙara wata nafilar. Sannan amma ita za ka karanta ƙul huwallahu ne ƙafa 21. Aiwa, gafarce ni, ƙafa 31, tunda wancan dama 21 ne. To sai kuma ka ƙara, sai ka yi ruku'u, ka yi sujjada, sai ka miƙe, sai ka ƙara karanta ƙul huwallahu ƙafa 41. Idan kun fahimce ni, kowace raka'a ana ƙara ƙul huwallahu ƙafa goma goma ne. Ta farko, wacce ta farko kenan, ƙafa 11, ta biyu 21, ta uku 31, ta huɗu 41. To haka za ka yi. Bayan ka yi haka, ka yi sallama, sai ka karanta kuma ƙul huwallahu ita kuma daban, sai ka karanta ta ƙafa 100, sannan sai ka mai da goshinka ƙasa, ka karanta ya Allahu ƙafa 100. To in Allah ya yarda, duk abin da ka roƙa, bi iznillahi, wannan abu zai kasance kamar yankan wuƙa, haka Allah subhanahu wata'ala zai biya maka buƙatarka. To amma yanda ake so, ana so idan ka yi, to ya kasance kuma wata Alhamis ɗin ma ka yi, wata ma ka yi sau uku. A ce ka yi shi a kyan samu, a ce ka yi sau uku, ka yi sau uku. To in Allah ya yarda, idan ka yi sau uku nan, abin da zai kasance, abin zai zamo jikinka ma ya zamanto cewa da zarar ka ɗaga hannu ka yi addu'a, to Allah zai karɓi buƙatar ka cikin gaggawa. Wannan mujarrabi muke baku, sai ku tura wa jama'a su ma su ƙaru da shi, domin kowa mai tarayya da ku a cikin ladan. Mun gode.